To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Tirƙashi. Abubuwan da ya faru a masarauta bisa yadda Amira ta fara tonawa Kilishi wani asiri, hakan ne isa Ismail yi mata barazanar dole sai ya kashe Amira saboda ta faɗi gaskiya. Mahaifiya ga Amira ta yi farin ciki kuma ta ji daɗi bisa yadda ‘'yarta ta fito ta tonawa yayar Ismail asiri, wato ko Kilishi. Hakan ne isa mai martaba yake gargaɗinsa kuma yake jan kunnen Ismail da furta kalaman da ba su dace a masarauta ba. Mai martaba ya ja wa Ismail kunne kuma Raba Gardama shi ma ya ja masa kunne bisa yadda yake cewa duk abin da ya faru da Sumayya ko kuma duk abin da ya faru da Amira, to kar fa su zagi kowa, ya ce a zage shi, in ji Ismail kenan. Hakan ne isa mai martaba ya gargaɗe shi, ya gargaɗi bakinsa ke cewa ya daina faɗin wayannan kalamar ƙabi, wannan zance ne nan mara daɗin ji kuma mara amfani. Don jin hukuncin da Raba Gardama ce zai ɗauka kan Ismail, ku ƙara gyara zama a cikin wannan bidiyo. Hakan ne isa Kilishi ta yi wa Raba Gardama wani kallon yaya uwarka ta haife ka, ta masa wani kallo na cin mutunci. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Dalilin da isa Ismail yake cewa zai wulaƙanta Amira saboda ta ruguza musu shiri kuma ta ruguza musu lissafi. Hakan ne isa yake alwashi ya ce dole sai ya ɗauki mummunan mataki a kan Amira da kuma Sumayya, wato ko mata daga Raba Gardama. Aliyu wanda aka fi saninsa da Presido, Presido ya lashe takobi ya ce duk abin da ya faru da Sumayya, kai hatta Amira ma ya ce duk da ita ba shi da haɗi da ita, ya ce ko wani abu ne nan ya faru da Amira, to fa shi kuma ya shirya wa mutuwarsa, in ji Presido kenan. Hakan ne isa mahaifiya ga Amira, wato ko uwar ɗakin sarkin gabas, ta jinjina wa Presido kuma ta yaba masa 100%, ta ce gaskiya ta yarda da Presido kuma ta yarda da aikin da yake, aikin da yake ba na cuta ba ne ba, ba kuma san kai ba ne ba, kuma ba zalunci ba ne. Hakan ne isa mahaifiyar Amira ta lashe takobi ta ce in dai ya tsaya ya aiki tsayin daka, ta ce za ta masa biya mai kyau saboda tana son rayuwar ita, tana son ita ta zauna a tare da ita kuma a kowane yaushe. Buɗar bakin Presido sai yake ce mata ai ba wai kuɗi ne zai sa yake wannan aikin ba, kuma aikin nan da yake yi ba wai don ya samu kuɗi wani ba, har yake infaƙin nawa ake biyan shi dudu da har za ta ce ita ma za ta biya shi. Ya ce ki je ki duba, kuma ke baki san ni ba ne ba, amma duk mutumin da ya san ni kuma ya san waye mahaifina, mu muna da kuɗi kuma gidanmu mu masu kuɗi ne. Babana babban attajiri ne saboda babana idan za mu je mu siyayya ma wani sa'in mun fi siyayya da dala, ba ma da naira muke siyayya ba a cikin gidanmu. Hakan ne isa mahaifiya ga Amira ta bi diddigin Presido ta tabbatar da gaskiya duk abin da Presido ke faɗa mata babu ƙarya a ciki kuma tsagwaron gaskiya ce yake faɗa. Shi yasa yake ce mata shi kaɗai ya isa zai je da shauran kes ɗin nan, kuma ya ce ‘yarta za ta kasance cikin aminci kuma za ta kasance tare da ita. Hakan ne isa mahaifiya ga Amira ta jinjina wa Presido, take cewa gaskiya babu abin da za ta ce wa Presido sai dai ta masa fatan nasara kuma sai dai ta masa fatan alkhairi. Ta tabbatar da Presido mutum ne mai tsarkakakkiyar zuciya kuma ta tabbatar da Presido imaninsa imani ne shi tsayayye, babu son zuciya kuma babu son kai a ciki. Mai martaba sarki ya yaba wa Presido kuma ya jinjina wa Presido 100% bisa yadda yake cewa iya da kyau hakan a matsayinsa na wanda yake da hurumi kuma yake da aikinsa ne nan.